Asiri na daɗa tonuwa game da wanda suke ɗaukar nauyin 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane tun bayan da SSS suka yi awon gaba da wannan makusancin Sheikh Ahmad Gumi, wato Tukur Mamu. Tun bayan da suka yi garkuwa da shi ne asirin wasu daga cikin 'yan siyasa da malamai ke ƙara tonuwa. Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum, ku danna mun subscribing da like. A 'yan watannin baya da suka gabata, Sheikh Ahmad Gumi shine mutumin da yake shiga daji ya gana da 'yan ta'adda da kuma gwamnati domin yi musu sulhu kafin a hana shi yin hakan. Kuma wanda Tukur Mamu ne a tsakiya wanda yake sada Sheikh Ahmad Gumi da 'yan fashin daji. Da yawan mutane na zargin Sheikh Ahmad Gumi da hannu a cikin ta'addanci da 'yan fashin daji ke yi, sakamakon irin yadda yake kutsawa dajin ba tare da tsoro ko fargaba ba, a inda wasu ke ganin cewa har da hannunsa a cikin wannan ta'asa da ake aikatawa. Wasu na cewa an jiyo Ahmad Gumin yana cewa ba ruwan Tukur Mamu, sharri ake masa, ba wai wani laifi ne da shi ba. Abin al'amarin da ya saka wasu abin ke ɗaure musu kai, ta inda aka gano wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma makamai a gidan Tukur Mamu da kuma ofishinsa. Wasu kam na ganin cewa wannan wata ƙullalliya ce musamman daga ɓangaren ɗaliban shi Sheikh Ahmad Gumi. Ko ma dai menene, muna roƙon Allah ya mana maganin duk wata fitina da wanda suke ƙarƙashinta. Amin. Arewa Right, subscribe.